الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 2 ga watan 2, watan Safar. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1447 da wata 1 da kwana 2. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. To, muna cikin Suratu Ali Imran, kuma za mu tashi aya ta 26. Sai dai yau ayan he ta fara mana Allahumma malikal mulk. Shi kuma malam ya karanta qulillahumma. To ayyuhuma ahsan? Eh? Qulillahumma ne ko? To qulillahumma. To saboda haka nan kenan a nan akwai qul. Kaga ya kamata mu nuna alaman shi ko? Wanda ya riga ya nuna, ya riga ya nuna qul Allahumma. Babu matashiya daga baya kuwa? Akwai matashiya. Wai yau zumuɗin me nake yi ne? To, gashi kuma daga baya. Wa alaikum assalam. Kuma ma can baya. Na'am. Haka. Eh. Wannan irin ƙarerayin da Yahudu ke watsawa. Kamar misalin irin ƙarerayin a faɗa maka na gida sai ka gane wa'yancan. Jikokin Shehu mu nan sai su ce su ba sa alwala, Shehu ya roƙa masu. Ka san ko ƙarya suka yi wa Shehu. Kuma sannan su ce su jikokin Shehu ne, ba za a yi musu azaba ba. Kaga wannan to can dauri aka fara yi. Yahudawa sai su ce su ‘ya'yan Yaƙubu ne, kuma Yaƙubu ya musu alƙawali ba za a azabtar da ɗansa ba da zuriyarsa, illa tahillata, sai warware rantsuwa. Don Allah ce wa in minkum illa wariduha. Allah ya rantse kowa sai ya gangara jahannaman nan. Dole ne to ai ma in ka duba ta da zo ba gaba ɗaya da aka ɗauko ta ana ja hatta halittansa ka rasa wai yaya halittan jahannaman nan da yake. Girma dai an faɗi nau'in girman, sai dai baka da mamaki. A ce ma za a ɗauki ranan nan wanda ana tafi duniya sau 160 za a tsulluma ta cikin jahannama. To wanne irin girma ne take da shi? Wannan watan za a ɗauko shi ana cewa ya fi duniyan nan sau takwas.
Shi ma za a tsulluma shi a ciki. Saboda masu bautar su su ga cewar eh lalle ba za su cece su ba. To sannan abin da zai biyo baya, ai kaga abin akwai tashin hankali. Aka tashi ana siffata halittar jahannama. Aka ce sai dai da jami'anta ake fassara ta, amma ba da girmanta ba. Wani ma nan wata rana an yi tafsirin an gama, ya zo yana bani, ina maganar jirage, ya san ba san jirgin ruwa ba. Ya zo ke ce an yi wani jirgin da ma'aikatansa sun kai 5,000. Ma'aikata kawai na jirgin, kuma jirgin dako ne ba jirgin yaƙi ba. To ka san ko mai ma'aikata 5,000, jirgin nan na da girma. To saboda daga jahannama sai dai aka fassara ta da linzamin da take da shi. Tana da linzami, kasan suna ne wannan linzamin kawai. 70,000. Wa isan irin girmanta? Kila sai an je shekara nawa za a wuce kafin a samu ɗaya. Shekara nawa za a wuce kafin a samu ɗaya linzamin. Shekara nawa, amma a haka kowanne linzami ɗaya kayan aikinsa da menene da haka baya iya sarrafuwa sai an haɗa kila injiniya 70,000 na mala'ika. Yau an san injiniya wata tsiya ce a ƙarfe. Injiniya 70,000, jangwale-jangwalen da za a yi kafin a iya mata burki, sai waɗannan suna suke aiki akan wannan linzami ɗaya. 70,000 sau 70,000. To saboda haka nan in aka mirgino ta aka taho da ita, sai ta yi kamar ta ƙwace. Filin kiyaman kawai illa tattare ta suka hana ta gaba ɗaya, tana isuwa za ta kewaye shi. Nan jahannama ce gaba, jahannama ce baya. Ita ce hagu, ita ce dama. Kaɗan ya rage da za a bata ta lankwame wurin gaba ɗaya. Babu inda mutum zai bi je aljanna, dole sai ya haura ta jahannama, sai dai gada ta tsallakar da shi. Amma Allah zai sanya gadan mun tsiran. Duk wanda za a tsallakar da shi, annabi ba annabi ba, sai ya bi ta kan wannan jahannama. Wa in minkum illa wariduha. Shine wanda Abdullahi ibn Rawaha da aka ce zai yi shahada. Ana sallama da shi, ya dangi na murna, tunda annabi ce za ka yi shahada, akwai alamar da ta nuna ta bayanka, aka ce ai yadda za a yi da shugaba, aka san mutuwa za ka yi. Shikenan sai fashe da kuka. Da aka zo ainihin dangi na jika suna zuwa suna ban kwana da komanda. Allah ya kiyaye. Sai fashe da kuka. Hankalin dangi ya tashi, mutum na murna. Wani na ce ka roƙi Allah ya manzon Allah mutu a wannan yaƙi. Shi yana kuka, me ya faru? Yace ba ina kuka ne wai don ina son rayuwa ba. Aya ɗaya ce ta ɗaga min hankali. Wa in minkum illa wariduha. To ba matsalan wurudu, in an shiga ana fita. In fa ka riga hankali sai ta fita kai. To kaga shi ne aka ce kowa zai shiga ciki. Da ko da misalin annabawa ta hillatul qasam sai sun bi ta cikin wutan nan, ba inda za a bi a yi ta kai. Allah na sauƙaƙewa wanda ga dama sauƙaƙewa. To shine wannan ainihin mai yake da suna, mai yake cewa Allah yu'azzaba. Kaga wannan ƙarerai ne na al'ada. Kakanni suka je suka yanka wa Yakubu ƙarya, suka ce ya ce zuriyarsa ba ta shiga wuta ba illa ta hillata al-aymani. Kasami. To ya ishe ka haka. Wa min ash-shubuhati ma yastas'abu al-kuffar wuqu'ahu mimma akhbara bihi an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam min ilmi al-ghaib an fi al-umur al-mustaqbilati, مثل ما أخبر الله به نبيه من إعطاء ملك فارس والروم واليمن يوم الخندق. Daga cikin shubuhohi da munafukai suke watsawa a gefen da'awan annabi. Kaga ai ba mai samun ya baza jita-jita, ya ƙulla sharri, ya ƙullu sai wanda ake tafiya da shi.
Sai dai wanda duk inda aka zauna da shi ake zama. To wannan in aka kulla da shi, to an kulla. To kuma akwai shi, tunda annabi ya zauna da su. Wacce majalisa ce za ta tsira daga munafukai? Kai tsaye babu. Duk wata majalisa da ka sani ta addini, inda ake koyar da addini, akwai munafukai a ciki. In ma ba a mayar da hankali ba, in an duba maganan wani sahabi, su ne ma suka fi yawa a majalisar. 2/3 majalisar za ka tadda munafukai ne. Duniyar ma gaba ɗayan kasa ta musulman duniya kasa to 2/3 su musulmai ne. Kashi ɗaya ne Ahlus sunna wanda ake tafiyar da su 100%. In ma an samu kashi ɗaya yau. Duk wani abin da ke gudanawa, duk abin da yake hana ruwa gudu, duk abin da ake neman a kifar da ku, a cikin majalisa ake kulla shi. Kuma yara, sai ku yi hattara, ku bi a hankali. Ku yi da'awa na gaba da ku, ku samu ilimin tafiya. Wannan da kuke za a bar muku komai, mu kwana ya tafi. Ko yanzu in na mutu, abin da za a ce sa'i ya yi. Oh, sai yau. An haɗa tarko nan na haye, an haɗa tarko nan kwanan bai ƙare ba, an ƙulla wannan kwanan bai ƙare ba. Sai yanzu gashi ce yau wane ya mutu, ya ce sa'i ya yi. Amma muni irin ne in na mutu ba za a ce Allah da iko yake ba. Ya Allah na da iko, amma za a ce sa'i yayi, ba za a ce sa'i yayi ba. Idan aka ce Igala ya mutu, sai ya ce Allah da iko yake. Yaro mai tsafin nama, mai ban dariya, kullum za ka gan shi a makaranta, Allah da iko yake, kai kwanda mai tanadi. Sa'insa bai yi ba wurin ɗan adam. Amma ka je maka barista ya mutu, sa'i yayi, sa'i yayi, lokacin tuntuni kamata ya mutu, abokansa nawa suka mutu? Ba ni kadai ne ba. Sa'i irin su ma za ka je sa'i yayi ake cewa. Domin menene? Ya cancanta ka mutu, duk shekarun da kake daɗin duniya ka cinye shi. Yanzu daɗi ya zama tsiya a gare ka. In ka cire ibadan nan, ba abin da ke maka daɗi, ina zato. In ka cire ka shigo masallaci, ka yi sallah, ka saurari karatu, ka tafi gida, to duk a aikin wurin ka ba mai daɗinsa. Sauran wurin aiki da aje a ta fafatawa, aje a ta tayi, lamari ne, abu ya zama dole. In daren za a fafata. Amma sa'i yayi. Allah ka ba mu sa'a. To daga cikin shubuhohi ma yastas'abul kuffaru, wanda kafirai ke ganin wuyan yiwuwansa. Akwai abubuwa da kafirai suke ganin baya yiwuwa wuqu'ahu, aukuwansu, wanda annabi ke ba da labari kenan. Annabi ya ba da labarin abubuwa, yana ba da labarin abubuwa, kafirai na ganin wannan abu bai yiwuwa. An gane, kada wani biyo ni da kalma yastas abu daga sabu ne, suna jingina ainihin aukuwan wannan abu cikin wahala. Kafirai na jingina wahalan yiwuwansa, wuqu'ahu. Mimma akhbara bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min ilmi al-ghaibi, na ilimin gaibi, ce za a yi kaza. Su kalla, su kalla, su ce mustahil, wannan ba zai taɓa yiwa ba. Kakur garra haula idinuhu. Ko da kuka amsa, ba kunan ba, sahabbai can wake ta mu da suka amsa, eh lalle annabi ya faɗi, Allahu akbar, in kana qala faqad sadaqa. To suna ganin garra haula iduna dinahu. Ai kaga ana aikin addini, abin da masu malalata da munafukai suke ce kuna kashe kanku a banza, ba haka ake addini. Ai addini ka koma gefe kai ma ka sa ido na Allah ne, in Allah ya ga dama sai kumbura shi, in Allah bai ga dama bai bashi nan. Amma komai na in me ya game ku ga addini har a kashe kuɗi, ce ikon Allah. To wayannan munafukai ne. Mimma akhbara bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min ilmi al-ghaibi fil umuri mustaqbilati. مثل ما أخبر الله به نبيه من إعطاء ملك فارس والروم.
Kamar yadda Allah ya ba da labari, manzon Allah kai ba da labari, an ba shi ma na za a ba shi mulkin Farisa da Rom. Munafukai suka shiga suka da suka ce kai, me Farisa, me Rom? Yammacin duniya ne fa da arewa da gabacin duniya. Yau wanda suke riƙe da yammacin duniya Romawa su ne Amerika, Ingila, Faransa. Zai mallake su. Gabasawa yau su Putin da sauran tarkacensa bai bar wani ya ɗaga ba daidai na lokacin saboda tsarin su mugun tsari. Ai su ne Putin ba su ne shugabansu ba? Eh, sai China. Kaga za a mallaki China tunda har yanzu su ba ƙarƙashin Russia suke ba. Tsarin su. To kaga ne zai da ce duk Gabasawa ne ake ce masu. To kaga a ce za a mallake wayannan. A yau yanzu ka fito ka ce musulunci ba kai ba zai mallaki, zai sake mallakar Rome. Ingilan nan da Faransan nan da American za su dawo ƙarƙashin daular musulunci. Putin ɗin nan, Russian nan da China nan da Korean nan ta kudun da ta ina duk za su dawo ƙarƙashin daular musulunci. To sai ka je kallon ka za a yi kawai. In kana da wanda suke ma izgili su tattake su ce Allahu Akbar. Ba dan Allah suka yi wannan kabbaran ba. Kawai dai ka faɗi wata magana tunda a ce maka yanzu irin ku da kuka je China kuka ga, kuka san sirrin makamansu, kuka san jiragen su, kuka san drum drum ɗinsu, kuka dubi wa'yancan na can, kuka dubi na wa'yannan, kuka dubi marin marin da ke binne a ƙarƙashin teku. Za ku ce to ta ina za je mallaki wa'yannan? Da wanne jiragen na ƙasa na ruwan, da wanne jiragen na sama? Ina ba hujojin da za a ajiye a sama a dinga sake roket ba iyaka. Har da za mu ce abu hannun Allah. Wa ma huwa inda Allah bi aziz. Matsalan mun kibin Allah ita ce kadai, amma waɗanda dukka ba ko kai da shaitanu kana da'ifa. Babban matsalan mu rashin imani. Ba ko rashin imani ba, mun kasa shan madaran Alƙur'ani. Sai an gauraye, gauraye muke, surki muke tasha. Da ka kama ka kama za gani ya kiwa. Eh, ɗan kama bai yadda da kai ba. An ka ce ɗanka ga abin da ya kamata, ga abin da ya kamata, ya ce a ni baba kaza nake son yi. Irin ƴaƴan ɗan annabi Nuhu. Ka ce wa ɗanka ga karatun da zai yi, kai ka gano kana da abokai kila wurin, ka ɗaure masa gindi ya zo ya ci gaba da karatun kaza, ga za ka bi masa nan ka duba ya dinga haurawa, ya dinga haurawa, sai ce kawai ni wannan abun gaskiya akwai matsaloli, akwai obstacle. Ai na san da obstacle ɗin da ce ka je kai. Ba zai bi ka to balle ɗalibin ka. Don kada kai zaton ka ga mutane na kewaye da kai ka ɗauka tare kuke 100%. Ko kaɗan. Akwai dai waɗanda kuke 100% amma baka san su ba. Sai ran da ta ɓaci. Wanda ta ɓace kaga ka ware sun biyo ka, to sai ka ga wani ya biyo ka wanda baka taɓa sanin zai biyo ka ba, baka taɓa yadda zai biyo ka ba. Ya zo ya ce wajewa ne a mutuwan kasko. Maganar rayuwar mun sallame ta, a je a yi wacce za a yi. Amma ba ka yi wannan martaba in don dai su yi ma kabbara su biyo ka da mashuna, wasu har da kekuna da motoci, kafin ka tsaya sun gama sauka sun jero sun wai malam suna ganin wuya nan za su bakka. Wallahi nan za su gudu su bakka. Mu mun gwada mun gani. Mun ga irin imanin malam Bahaushe. To sai dai ba mamaki nan gaba tafiya ta yi tafiya za a gano wani abu, amma dai yanzu kusan ba mu da kowa. Muna da Allah. Da sake jiki mu ci gaba da yi, ko ba komai mutum ya sallama kawai duk abin da ka iya a duniya na musulunci na taimakon musulunci ka yi shi, Allah ne mai karɓa. Kai dai kawai kana neman aljanna. In aka samu nasara shi kake nema, in ma ba a samu nasara a wannan zamani da foundation ka za a yi amfani. Abubuwan da ka ajiye wa al'umma za a yi amfani da shi zuwa gaba.
To min ida'i mulki Faris, haka suka dinga wa Annabi isgilanci malam. Farisa. Ro. Gashi ba idan mutum zai fita fitsari sai an haɗa tim. Tunda lokacin faɗan Khandak ne. Har na sun jibge soja ga su can. Ƙauyawa an yi taron dangi. Idan za ka fita nan da na ce ku fita ku kaza, kaga waige-waigen mutum ɗaya ba daidai yake ba da waige-waigen mutum uku. In baka ga maki ba, ɗan uwanka zai gani. Ko fitsari za ka shiga ɗan daji ka je ka yi fitsari, ya ce wane wane ku je tare. In sun kai ka iya inda za su je su juya baya. Suna kallon me zai iya tasowa. Kuma shi ne mun mallaki Farisa. A wannan halin kasan munafuki. Ba imani. Maganansa dama maganansa da baki ne, bai je zuciya. To saboda kana abin da ke ci akwai naharu ko bari mu shige shi tun kafin mu je koyi. Kama akhraja Muslim fi sahihihi, in kun kalla a ƙasa, hadisi na 2789. An Thawbana qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: إن الله زوى لي الأرض فرأيت مشارقها ومغاربها. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya nunko min ƙasa, ya matse ta, an nunko min ita, fara'aitu masharika, na ga gabacinta. Da ya kalli gabas sai da ya ga ƙarshen duniya, inda rana ke hudowa. Ya ga nan gari kaza, nan wuri kaza, nan wuri kaza, nan wuri kaza. Aka sake dunkule masa ta yamma, magaribaha, nan ma sai da ya ga ƙarshe. Ya kalla. Sannan to me fa'idan ya ga gabaci, ya ga yammaci? Al'ummansa sai sun mallaki nan wurin. Kuma ilaita auku. Sun mallaka cikin shekara 100. Dukkan wa'annan dauloli ba daular da ba su kwankwashe ta ba. Ba nan zan nan muka zo da takardar a ainihin abin na sarkin Ingila na roƙon a bashi admission a Andalus. Kuma admission ɗin yassa. A cikin takardar yana cewa bawanku mai maku ɗa'a 100% wanda ba zai saɓa muku ba. Muna fata bawanku kenan ke magana ke wannan ba zai samu abin da yake roƙo. Aka ba shi amsa, an ɗauke ta. Yar sarkin Ingila ta zo tana roƙo, in sarkin ne zo da kansa yana roƙo admission. Yau ka dubi yadda Ingila ta koma. In ban da ba don mun ba Allah ba, ba yadda za mu dawo baya. Maganan Umaru ne, nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam famahma ibtagaina al-izza bighairi ma a'azzana Allahu azallana Allah. Mu mutane ne da Allah ya ɗaukaka mu da addinin Musulunci. A duk lokacin da muka canza, muka nemi girma ba ta ƙarƙashin Alƙur'ani da sunnan manzon Allah ba, ƙasa za mu koma mu rushe. Ka ku kalli arewa yanzu. ‘Yan tsirari ke juya su yadda suke so. An kasa zaune, an kasa tsaye. Jama'a kwance. Suna kallo ake daɗa tsitsinka su. Arewa ta kaza, arewa ta tsakiya, ta kudu kudu, ta gabas, ta yamma yamma, dai da dai za a samu in nan suka haɗe can su ce ba su yadda ba. An fatattaka ta, ana daɗa fatattaka ta, yadda aka fatattaka ta, an fatattaka ‘yan ciki. Kuma ba ran da za a zo abun nan canza tsarin addini da aka yi aka kawo wani tsari. Shikenan yanzu kan sai dai mu ci gaba da karatu. Wanda ya da zo a dinga kafawa la'alla a ‘ya'yanmu a jikokinmu, la'alla Allah yuhdisu ba'da zalika shay'a. To haka wannan shine fa'idan ya ga yammaci ya ga gabaci. Wa inna ummati sayablugu mulkaha ma zuya li minha. Al'ummata gwamnatin ta sai ta kai inda aka nuna min ɗin nan. Wa utitu bandanan wa utitul kanzaini, an bani arziki biyu.
Kuɗin duniya, dama su ne kuɗin duniya, zinari, azurfa, ba wasu kuɗi sama da su. Yau naira ba ko naira ba, dalan doduwar da ake bautatawa, dalan da za a yi wani shi a yi wani juyin juyi hali ta karyo ƙasa, sai ka zama bola kake riƙe da ita. Ita wani ɗan canji ce in ba tsoro ba, a kawo bokiti ka zuba dalar ka ciki, bokitin ruwa, drum ɗin ruwa, a zuba dalar ka ciki, ni ga dinari na a zuwa a ciki, a bari baɗi a zuwa duba. Nawa zai moru? Ko ba kuma sani ba. Da wanda suka gane sun gane. Eh? Wanda suka sani sun sani. Eh, ba sun yi kum. A zuba ko kuma mu tara a sa a rijiya. Ko ta harkar su. In Allah kai mu baɗi mu zo mu shiga a ɗebo. Dinari ba abin da zai naƙasa shi. Ko tsatsa ba ya yi. Amma takarda ko wannan habayi. Ai kana fitowa ma an ka sarrafa ta, in ba wanda ya san ka ba, ka je wani wuri cafkakka za a ce wannan ɗan fuwan na yi ne ya yi kuɗin jabu. Don halittar ta zai canza. To saboda ka arziki zinariya. Dinari, azurfa. Allah ya bashi su. Ai duk inda ake fafutukan zinari a yau, in ka bibiya mu'uzamin yankunan ƙasashen musulmai ne. Afirka ce. Afirka daga can har zuwa Afirka ta yamma sun zama musulmai. Dole musulunci ce. Illa musibar da ta auku. Ƙasashen su can inda ake samun zinari, duk in ka bibiya mana ƙasashen musulmai ne. Wal abyad. Wa inni sa'altu rabbi. Na roƙi Ubangiji na tabaraka wa ta'ala li ummati wa al'ummana Allah ya halikaha bi sanatin ammati. Kada ya halaka ta da yunwa. Yunwa a samu shekaru shine sana, wanda gaba ɗaya ƙasan a rasa ruwa. Sai dai kila ran da suka bar Alƙur'ani suka bar sunnan manzon Allah. Duk mai hankali dai ya san daminan banan nan da magana. Da magana. Ta zo nake ce mai ce malam, a cikin jihar nan ma akwai inda ba shuka ba. Shuka wannan ba shuka ba. To ko da yan boko, yan geography suna cewa da sauran ruwa. Ai lokaci da saura ce mu. Da saura ko? Shi kenan, ku ruɗi wanda za ku ruɗa. Masu hankali suka je ce malam, maza maza ku shuka, damina ta je ƙarshe. Ta zo ƙarshe. Sau da kana sa'altu rabbi li ummati Allah yuhlikaha bi sanatin amma. Ɗaya kenan. Wa Allah yusallita alaihim aduwwan min siwa anfusihim. Kada ya ɗora musu maki in ba daga cikin su ba. Sai dai wani ya fita ya dinga azabtar da wasu. Amma daga waje wani ya tsallako ya mallake su ya juya su, ya yi kama da wahala. Na roƙi Allah wannan kada a yi haka. Wa yastabiha baidatahum, ya halattar da kututunsu. Wa inna rabbi qala ya Muhammad sallallahu alaihi inni idza qadaytu qada'an fa innahu la yurad. Idan na yanke hukunci ba a soke shi, ba wanda isa tare shi. Wa inni a'taituka li ummatika, na bawa al'ummanka Allah ahlikahum bi sanatin ammati. Dole dai in ba a yi ruwa a wani yanki ba, za a yi a wani yanki. Amma a yi ruwan da zai zama ya haɗe gaba ɗaya irin yunwan da aka yi zamanin Annabi Yusuf, ba za a yi wannan al'umma kada tare mata. Wa Allah usallita alaihim aduwan, ba zan ɗora masu maƙi ba min siwa anfusihim. Kaga duk abin da ke aukuwa cikin mu ne. A ciki ne za a zuga wani wani ɗanɗana wani. Yanzu ko suwa suke ɗanɗana mana azaba? Ka ce wannan yan kidnappers duk danginmu ne. Sashi ne ke ɗanɗana wa sashi. Ai an daɗe ana fashi. Me ne ana fashi ana kamawa, amma bai zama tsiya ba iyayen da yaran na suka kama yi. Sama duk wanda yake Najeriya bata ya san da ana ba da labari ne an kama wani mutum sai an kai kuɗi kaza.
An kama wani mutum ana faɗi a labari muna ce sai mu dinga ce shi kuma sai yadda aka kama shi in ba soko ba. Sai Allah ya kiyaye. In ka shiga hannunsu ka gano ba a iya guduwa. To saboda haka nan haka sai dai 'yan cikin su idan su dinga azabtar da su. Yastabihu baidatahum. Walau wajtama'a alaihim man bi aqtariha, ko da a ce mutanen sasan duniya za su haɗu, wanda ke sasan duniya su haɗu a kai, aw qala man baini aqtariha, tsakanin sassan duniya, hatta yakuna ba'dhum yahliku ba'dhan. Amma su dai to Allahu alam, ko shine abin da ya samu Afghanistan. Kaga dai Russia ta wujijjiga su, ta wujijjiga su, suka gaji suka gudu. America ta cafka kamar yadda ake a wrestling, ta kama ta wujijjiga, ta wujijjiga, ta tula bama bamai, ta tula bama bamai. Da suka tashi tafiya suka shirya wasan kwaikwayo, suka kwashe ina su ina su suka tafi. Shin wani sharrin suka kulla ko wuya abin yayi ya gagare su, yanzu zai kaga ƙasar su an bar musu ita. Wa yasbi ba'dhum ba'dan. Amma wani daga waje, in dai har suna riƙe da wannan addini to haka zai tafi. Allahu alam. Wannan kenan, sai mu koma inda muka taso. Wal Yaman, za a mallaki birnin Yaman. A lokacin dan ana kallon Yaman wani babban birni ne, yau Khandaq. Fa qala al munafiquna, annabi dai ce an bashi ahmar da asfar, an bashi mulkin Farisa, an bashi mulkin Rome, an bashi mulkin Yaman. Gashi ana aikin kewaye gari da ganuwa. Munafukai suka ce, ala ta'jabuna yumannikum wa ya'idukum al-batila. Jama'a ba kwa mamaki, ba kwa jin haushi, ba za ku ji haushi ba. Yana muku burin, ainihin yana muku buri, yana muku alƙawalin ƙarya. Yumannikum al-batila, yana muku burin ƙarya, yana muku alƙawalin ƙarya. Haka fa suke faɗi wa annabi. To waye wuce a ce masa maganganun da ya ce ba ƙarya ce, tunda an ga annabi fiska da fiska, duk da a lokacin nan munafiki baya iya magana fiska da fiska, sai dai samu wa'annan ya gaya musu, ya samu wa'ancan ya gaya musu. Idan aka samu wawa sai a ce je ka ce kaza, shi kuma sai taho tin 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 tin, an ce ba mu iya ba, kaza kaza ne. To duk da abubuwan da ake ba da kai ba, baƙin ciki kusa kashe ka, kai ba ka da bakin ramawa. In an ce kaza, duk dalilan da aka zauna aka zuba akan kaza, ya aka kai baka riƙe ko ɗaya ba. Ya ce a su suka ce sun ce haka, sai fashe da dariya, su suka ce haka, to kai kuma me kake ce musu? Sai din wannan ne da yake na da zuciya zai ce kai ko Allah ya tsine ma dai tukuna. Ka zauna ai wahalan koyar da kai, ai wahalan nuna ma kaza, amma bala'i ya taso ba za ka iya tare shi ba, ba ka iya mai da shi, sai dai ka zama kurma bebe mara amfani. Da aka gaya maka, da ka aka gaya maka, me isa ba ka kawo musu dalilan da aka karantar da kai ba? A'a, sai dai sun ko kai ba da labari, ai an ce mana kaza kaza, ai wuri kaza ma sun ce mana kaza kaza, ran nan ma ina zaune aka ce muku kaza kaza ne. Shalla wa daren ka kai kuwa. Wa yukhbiru annahu yubsiru min Yathriba, wai ana cewa annabi na ba ku labari yana kallo daga Yathriba kusura Hira, ya ga biranen benayen Hira. Hira yanki ne jone da Farisa. Asalin yadda sukan yi dama har gobe, sai su samu wasu ‘yan kanzagin su kan iyaka, sai su naɗa su su zube musu makamai, saboda kana kuna tasowa da ‘yan ku za ku yaƙi. To shine birnin Hira suka kafa shi, suka ba su duk kayan mulki, suka koya musu faɗan sojoji, suka koya musu menene, suka damƙa musu, suka ce ku zaman kuna. In ya gagara ku roƙo mu mu kawo muku makamai. In wani abu babu ku kira mu, za mu kawo muku. To wai yana kallon wannan garin. Shi ba ma garin yake hari ba tukuna, can fadar ne yake hari. Wa annaha satuftahu lakum. Wa za a buɗe muku su.
Don waɗanda suke mamaki za a ci Farisa, lokacin da aka ci Farisan sai da suka ce, sadaka Rasulullah. Amma da suna shakka. Hatta akwai wanda aka yi alkawari za a bashi kayan kwalliyan Farisa Yazdajird. Za a kashe ya shugaban Farisa kuma za a bashi kayan. Yau da zaune ran nan mana sai gashi an kifar da Kadisiyya. Ya gudu ya bar kayan, aka ɗauko aka ce ga rigarsa ta saba, ga kayan kwalliyansa, abun sa hannunsa da abun sa kakansa, ga zo ga kayanka, annabi ya riga ya baka. Ya zo ya karɓa ya sa, ana ta dariya. Sai dai ya sa don ya gwada tun da kayan kafiri. Shigar kafiri, musulmi ba zai shigar kafiri ba. Tun da zinarori ne, musulmi bai sa zinari. Sai dai shiga ga tun da annabi ya ce amin alkawari, bari zo in sa. Ya sa ya cire. Haihata suke cewa ai sam sam an yaka haza, wannan magana ta auku ba za ta auku ba sam. Fa bayyana Allah anna hadha amrun sayahullu indahu sahalun ka indahu. Allah ya ba da labari, ai wannan a hannunsa mai sauƙi ne. Wannan shi fi komai sauƙi. Ya ka'u bid du'a, sai ma auku da du'a'i. Ba da ƙarfi ba ne ba, da du'a'i, amma fa da ɗan ƙarfin, da ittikhadul asbabi da du'a'i. Liman aradahu Allah ta'ala. Wa ali wa allama annabi, sai aka sanar da annabi kaifiyatar du'a, yadda za a yi du'a'in. Faqala. Ina jin ko larabcin ne ya kwashe shi, daga nan sai cire kullum. Ko tunda du'a'in kace kun kace, daga nan sai cire kullum, ce Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah tulijul layla fin nahari wa tulijul nahara fil layl wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayyi wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Sai cire kullin, amma akwai kullin a ciki. Ina ga ko larabcin ne ya kwashe shi, ko lokacin da ake rubutu, yayin da yayi nazarin nan wurin da kyau, daga nan ya ɗimauce har ya buga. Mutane ma da suka zo suna duba ba su lura da babu kulwa. Alkamalu lillahi. To sai gashi nan ayan ta 26, kul, ka ce musu ya Rasulullahi, Allahumma malikal mulki. Yana fassara Allahumma ma'anan shi ya Allah, shine Allahumma. Wannan ya ɗin ita ce wancan mimu mai shadda da aka cire ya, dole a sa mimun a ƙarshe. In ku aka sa humma mimun ɗin, to ba dama a sa ya. Malikal mulki tu'til mulka man tasha, kana ba da mulki wa wanda ka ga dama min khalqika. Yanzu a ba san wanda zai yi mulki 2027. Shekarnukan dai neman duniya suna nan suna taushi ko ina. Ha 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 ha. Tunda duniya aka ce alaiha kila hammuhun istizabuha. Kace na gwada ta na gani ba komai a duniya, mushe ne. Mushe ne wannan duniya, alaiha kilabun. Karnai ne akai maza da mata. Kowanne kare buri ya janye wannan abu. Ya ce idan ka je za ka ɓantara, za su cinye ka karnukan. Idan ka koma gefe za ka rayu silman li ahliha. Su dai can ba ruwansu da kai. Illa abin da shafi mutanen gari kuma nan. Amma masu mulki ba ruwansu da kai muddin ba ka nuna kana neman mulki ba. Saboda kana tanzi'ul mulka, kana karɓe mulkin nan mimman tasha. Kaga yadda suke bala'in son mulkin nan, a tare ta nan, a tare ta nan, a ɗaura wannan, a ƙulla wannan, a yanka ƙarya ta can, a kashe wancan wanda zai kawo matsala, a menene ɗin wannan, a shirya wannan, su ma ko masu neman suna nan su ma su haɗa wannan, su sa tarko a nan, su kifar da wancan abin da ke tafiya. To amma Allah ne mai badawa. Tanzi'ul mulka mimman tasha.
Wa tu'izzu man tasha, kana ɗaukaka wanda ka ga daman ɗaukakawa. Bi'ita'ihi, ainihin bi'ita'ihi al-mulk. Wa tudhillu man tasha, kana ƙanƙanta, ƙasƙanta, tozartar da wanda ka ga dama. Bi nazaihi minhu, a ƙwace mulkin a hannunsa ya koma koma baya. Biyadikal khair, yani alheri na hannunka. Nan biyadika din yake fassarawa. Biyadika wala yuqalu bi qudratika, kamar yadda yan abun nan ke fassarawa. Yadu ba kudura ba ne ba. Li'anna al-qudrata ghairu al-yadi. Ba su da alaƙa ma da juna. Wa innama hiya min lawazimiha. Sai dai yana daga cikin lazimanta. To yanzu an biyadika alkhair ko? Alkhairu kulluhu wa alkhairu alheri gaba ɗayansa. Wa kadhalika sharru, ai sharri ma yana hannunka, sai dai ba daga gare ka yake ba. Sakamako ne shi. Wala yunsabu ila Allah sharran. In kaga mutum abu ya same shi, shi ya ja. Shi ya ba Allah, Allah kuma ya ɗora masa abin da ya ɗora masa. Dan har duk na gansu sharran, ai kaga nan ba za a bashi sharran ba. Saboda kana me yake da suna ta'adduban ne. Sharri ba daga Allah yake ba, sababi ne ya zamo da alheri da sharri a wurin Allah duk daidai suke. Aini innaka ala kulli shay'in qadir. To ayan ta ba da anharu ko kuma dai naharani. Na farko dai ayan nan akwai irinta. Da ce qul Allahumma malikal mulki tu'til mulka, mana tu'til mulka. To akwai wata aya ba kamar ce wannan, don da ana fassara alqur'ani da alqur'ani. Wannan ma ayan ai ta fito fili. Kama yanzu wata suran ta musamman Nisa'i da zai fatiri ya ce qala Allah ta'ala man kana yuridu al-izzata, tunda ana maganan girma ne, mai neman girma ko mai neman mulki ko mai neman ɗaukaka, mai neman suna. Man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a. Sai ka matsi mai izzan ya baka. Yasa mutane ke cewa annasu yatalubuna al-izza bi abwabil muluki wala yajidunahu illa fi ta'atillah. Mutane suna neman ɗaukaka a gwamnati. Abwabil muluki ai. Wancan zamanin sarakuna su ne kaza, yanzu ko gwamnati ne, an riga an canza tsarin ɗin. Kuma mutane na son ya shiga gwamnati don ya ɗaukaka, ya shiga gwamnati don ya ɗaukaka, ya shiga gwamnati don ya ɗaukaka. Ayya, ɗaukaka na hannun Allah. Bi Allah sai ka ɗaukaka, ɗaukakan gaskiya ba ɗaukakan ƙarya ba. Man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a. Ka masu neman ɗaukaka a ofisoshin gwamnati, ofisoshin gwamnoni, ‘yan majalisa, ‘yan wane ne, ‘yan wane ne, ce kuna wahalar da kanku ne, izza ta Allah ce. Izza ta manzon Allah ne wanda ya bi ta. Izza ta mu'minai ce wanda suka yi imani, Allah zai ɗaukaka su. Ilaihi yas'adul kalimu tayyibu, ai kalma mai tsarki ta tasbihi gare shi take hawa. Yanzu duk ibadodin da aka yi na jiya kenan, ba rana ta faɗi yanzu muna cikin sabo. Daren jiya da wunin jiya yanzu an haɗa duk sun tafi. Yanzu kuma mun fara da sallar magariba. Yanzu gashi muna karatun Qur'ani. Za mu yi sallar isha in an ji ba. Mai ƙiyamun laili zai je ya yi. Wanda ya wajabta ma kansa kullum sai ya sauka Qur'ani zai je ya yi. Wanda duk yake sa wa kansa zai salatin annabi guda kaza zai je ya yi. Mai nema mai kaza mai kaza mai kaza, wanda kuma mugunta yake shukawa shi ma yana shukawa ana tara masa. Amma wancan sharri bai zuwa gare shi, inda ake tara shi daban su jin. Amma kalimat tayyib, la ilaha illallah, tasbihi, wa inna ayyuka na faɗi can wurin sa ake kai sakamako. Ilaihi yas'adul kalimut tayyib wal amalu salihu yarfa'uhu. Kyakkyawan aiki da aka yi domin Allah shi ke ɗaukaka shi. In an ce abu salihu, bai zama salihu sai haɗa abu biyu kai. Abun nan sai an yi shi don neman yaddan Allah, sannan sai an yi shi irin yadda annabi ya faɗi. An samu ikhlasi, An samu mutaba'a, to Allah zai karɓi wannan aiki. Amma aikin da babu guda biyu na Allah bai karɓan shi. To don haka nan wannan haka. Amalu salo shi ke ɗaga aikin, sai ta wuce ma da sarfihohinka, sai ta wuce ma haka, amma aikinka aka samu ƙarya, aikinka ba inda za shi. Wallazina yamkuruna sayyi'ati lahum azabun shadidun. Wa'annan da suke ƙulla sharrori da mugunce-mugunce, lahum azabun, suna da azaba. Subhanallah. Shadidun. Shi azaba shadidi, azaba shadidi. Yau sunan jahannama kaɗai da nake ce muku na kasa gano kan jahannama. Kullum in na karanta jahannama nan sai in kasa suranta ta. Wacce iri ce ta zo kamar da faɗi muku ɗazu, ta zagaye filin gaba ɗaya. Ta ko ina ba a ganin ƙarshen ta. Ba a ganin ƙarshen ta ta ko ana. Babu wanda zai iya hayewa a wannan wurin sai ko wanda ya bi ta kan gada da za a sa. To gadan nan kuwa ba kowa ne yake hawanta ba. Ba kowa zai iya hau wannan gadan ya tsallake ta. Wani ƙaurin ana siriruwa ce, wani ƙaurin ana kaza. Ya kamata dai kuma da hankali akan labarin gadan nan. Ku nemi littattafai ku koma irin wannan wazi bai wadatar da kai. A ce amana ne bugulanta, kamar yanzu za a sa ba akan sa in za ka je sama ba, a sa ga wannan bugula ya tare nan, ga wannan ya tare nan, ka dafa wannan, ka dafa wannan. To kan gadan shi bugulan amana ita ce a nan, zumunci ne a nan. Idan ka je lahira ba amana, wata sallarka, wani azuminka, wani zakkarka, wani hajjinka, wani ciyar da mutane da kake, har dai baka da amana, nan ɗin gaba komai. Ka zan ku irin wannan dogon tafiya da za a yi, akwai hawa, akwai gangara, akwai hawa, akwai gangara. Ana tana da tozo bakwai. Kowanne in an gama hawa sai an tsayar da ku. An shigar da ku ofis, an sauke kayan ku, an yi watsa-watsa da shi. Amma tozon farko abinda ake dubawa tauhidi. Duk da binciken da aka yi a can, kasan duk binciken da aka yi kuna zuwa kan hanya su je ba su da binciken da aka yi, bari su yi. Su dudduba abin da za su duba, su ɗauki dogon lokaci. A ce a sauke kayan ma daga sama har ƙasa kawai, ba su ma yadda da kayan ba tukuna. Su lalle su bubbuɗa su kwankwance. A ce a ana ce ko ce. Tozo na biyu nan ne za a je a samu sallah, kuma wa isan tafiyan da za a ci kafin a hau. Shi kuma nan za a je za a yi binciken sallah wajen. Ba ruwansu da tauhidi, ba ruwansu da sauran ayyuka, sallah kawai. Tozo na uku nan ne za a bincika azumi. Tozo na huɗu zakka. Tozo na biyar zakka. Hawan hawan hawa ne in an je can akwai ofis ɗin mala'iku. Wannan ofi ya wuce road block biyar. Daga nan saura na shida shine tsarki. Duk wani maganan tsarki to anan za a yi maganan shi. Na ƙarshe mu'amala, as'abu ke wanda ya fi wahala, addinu al-mu'amala. La dina liman la mu'amalata lahu. Kwata-kwata ba addini ga mutumin da bai da hulɗa mai kyau. Magana nan da ake yi tana jira na, tana jiran ka, tozayen nan suna jiran mu gaba ɗaya. Maza ko mata ba magana a ce ke mace ce to shikenan ku tsaya a zo da jirgin mata ya kwashe su ya wuce. Eh, duniya ce wannan. Kowa mutum bai kallon ya firru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in yawma idhin sha'anun yughnihi. Mutum na kallon babansa zai tsallake shi. An riga sai dai bayan an gama tsallakewa. Mutum na kallon matarsa sai ina annabi ce ai ba a kallon kowa a wurin sai ka haye. Daga nan Aisha ta sake fashewa da kuka. Muku ko a jikinmu yadda ka san mun haye.
Yadda ka san tatsuniya ake karatu. Mun kasa shan madarar. Sai an garwaya, sai an mana sulki.
Ci Allah da ya ce wannan ciya kace ce a sama ne ciya wa kada kuma mutum zai kalli shi.
Allah zai saka misali ya ce, ai sai dai ka dawo nan aya zai saka misali ce. Girmansa ya wuce misali. Yana cewa ne ainihin to yanzu ana maganan wa'annan halittun da ba a iya suranta su, to me zaton ka wanda ya halicci wa'annan halittun shi kuma ya zai kasance? Ya zai kasance? Sai ai abu malam sai dai ka tsaya kawai. Shi yasa aka ce kai tunani akan zatin Allah, kai tunanin siffarsa kawai, ayoyinsa. Ayoyinsa za ka yi tunani, za ka san haka. Alamominsa, kaga ga dare. Ka san wannan daren da mai shi. Ɗazu rana wuni da mai shi. Kaskon ranan da mai ita, ba ita kaɗai ce take aiki ba. Yasa wani ɗan ƙauye bai karatun Alƙur'ani ba, bai karatun hadisi bai ce kai jama'a, al'asaratu tadullu ala al-masiri wal ba'ratu tadullu ala al-ba'iri laylun sajin wa sama'u zatu al-afraj ala yadullu ala sani al-haqi Allahumma bala. Duk inda ka ga tako akwai mai sawu. Ka tafi komai ƙungurmin daji sai ka ga ga sawu tap tap tap, za ka ce kai, in na mutum ne za ka ce akwai mutum kusa da wurin nan. In na raƙumi ne za ka ce akwai raƙumi a nan. Ko na daji ko na menene, in ka san halin raƙumi ku fara shiri. Ba'ara kana tafiya ko ka yi kwana nawa baka ga dabba ba sai ga kashin raƙumi. Ka ɗauka ka ce wannan yana nuna akwai raƙumi a area nan. Yanzu kai daren nan ya zo ya wuce, wani nan ya zo ya wuce, a yi ruwa ya ɗauke, ga saman nan, ga wane ne nan, wannan bai nuna maka akwai mai su. Don dai wannan sama da ƙasa da daren nan da duhun nan ba na Najeriya ne ba. Ba ko na Majalisar Ɗinkin Duniya ba ne ba. Ita ma haka ta gansu. To wannan ko in aka je aka nemo mishi a je a dawo, dole a haƙura a barwa Allah ne mahaliccin su. Duk wani philosopher ma yayi magana ya ƙare, sai dai ya ƙare da ƙareren sai ce ba Allah. To in ba Allah wa'annan fa, kakka je kaga inda suke karafkiya. Ku duba da safin ana maganan Minhajus Sunna. Ta inda sun rasa Ibn Taymiyyah da ya tuso su a gaba sun kasa tari. Sun kasa tari shine wanda ka da kuka ce kaza, to a kaddara kaza kaza, to in an yi kaza an yi kaza ba.
Kamar wanda suka ce kaddara cewa sai abu ya saba wa hankali.
Eh, ya saba hankali. Eh, kaga irin su. To eh, kaga irin maganan hudubar mu na jiya.
Kamar Ibn Kalam.
Masu Qur'ani sun yadda da ayoyin Qur'ani wanda ba su saba hankali ba. Duk da dai hadisi suka ce, amma har Qur'ani.
Shi kawai ma sukan yi aka yi shari'a musulunci sai su ce ya saba hankali.
Hmm?
Sai su kawar da kamar high court.
To, su kawo abin nan maganganun banza. To haka, to haka ne.
Kaga ya yi kama da wani.
To da haka wannan yana nuna maka al'asaratu dole in an je an dawo an gama dole a tsaya akan Allah ne. Wa makaru ula'ika, makircin wa'annan duka kulle-kullensa kaf, huwa ya buru, zai halaka, zai tashi a banza. In haka ne ina ya aka yi shi a Falato din ya mutu, ya aka shi Sakarato din ya mutu, ya aka shi waye waye duk sun halaka. In suna da magani, in suna da dubara. Qala Allah ta'ala wala yahzunka qawluhum innal izzata lillahi jami'a huwa as-sami'ul alim. Kai alqur'ani. Zaka je kai wallahi Allah ne ya saukar da Qur'ani. Kaga ka dubi magana masu cewa an yi shari'a musulunci kaza, in an yi kaza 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 ko yanzu zo ya yake faɗi, in an yi to sun ce kaza, in an ce sai ce kada magana su taɓata ma dai. Shakuru minka Allah na nan. Su gama nan ai don mulki ne a hannunsu, in banda ba don haka ba ko magana ba su da bakin magana. Wallahi da magana za a yi ai su bai ban ƙwarya ba su da bakin magana. To amma suna da bindigogi. Yasa kawai ka rabu da su. Kai abin da kake iyawa. Shine aka ce Wala yahzunka qawluhum. Kaga sai ka ce sadaqallahu alazim. Tunda magana akwai ɓata rai. Wani ya tsaya tsaya da kai ce na Allah, ai babu Allah. Kwata kwata ba shi. Wa'annan halittu ba su da farko. Ruwa wannan da ake ba wanda yi shi, shi ke yi da kansa. Kuma duk an karantar da 'ya'yanmu haka. Ruwa shi yake yi, mutanen gida ne, 'yan al'ada, 'yan masallaci, su ne masu cewa Allah na yin ruwa. Sai ga malamin geography yana cewa yara yanzu ana ruwan nan wa yake su ce Allah ta ga mutanen ku suka ce. Ba su je makaranta ba. Amma ku da kuka je makaranta kun ga yadda ake yin ruwa. Miskini. Wala ya hazunka qawlu shi na Bakar Aljazairi yake cewa kwatankwacin mutanen nan, wannan filosofan nan, yadda kaman kwatankwacin ne kullum mutum ya zo sai ka bashi tuwo ci. Kullum ba ina tambayan ka wai waye tuwon nan sai ka ce masa Allah ne. Kullum ka haɗa mai tuwon ka miyan kuka ka bashi isha ci sha miya imori sai ka ce Allah ne. Ran nan sai ya je ƙauye. Ya zauna can ya ga inda aka noma dawa. Aka ɗaɗɗaure ta ya ga inda ake casa ta. Ya je ya ga ga injin da yake nikawa ko mutum ya nika da hannunsa. Ya tadda mace ta tuƙa tuwo ga miyan kuka an zubo masa. Sai ya ce wa na kai min ƙarya ka je kana cewa Allah ne yake yin tuwo ashe wata mace ce take yin tuwo. Mahaukaci ko mahaukaci. To ai su ma haka suke cewa. Tunda shi wannan wa ya tsirar da dawa. Waye ba mace ƙarfin ta nika. Waye ba da dubara a sassaro a gano nan a zo a tara. Ya wa'i biyar da aka yi dabara aka casa. Waye haɗa dukkan komai sai ce a ina an gano ma mace ce take tuwon na ba Allah ba ne. Yace kwatankwacin su kenan gaba da lu. Sadaka wala ya hazunka qawlu maganganun philosophers da sauran masu mugayen maganganu akan musulunci na munafukai kai ya bata mare. Ci gaba da kiranka. Kaga to annabi haka yaya mu. Eh? Min babi aula mu da ƙofa kawai muna kan gaskiya. Hatta ya atiya nan yaqin har mutuwa ta same mu da imanin mu. Innal izzata lillahi jami'a. Izza gaba ɗaya ta Allah ce. Ba mai izza. Lillahi ma ya wadatar ai. Innal izzata lillah mulki ne na Allah. Zaka ce jami'an ma. Hmm? Huwa sabi'u kuma mai ji dai. Maganganun nan duk da muke yana ci. Wata magana da za a je a yi a ofis, ko a yi a wani gida, ko a je hotel a yi mitin, ko a je menene, wata mata kai a ce a fita waje saboda kada liket ya tashi. Ya gama fita liket ɗin auren Allah. Ya je sarai abin da aka yi. Kaga inda imani mutum wannan suna ina daga sunayen da in an haɗa guda biyu ko guda uku za su tarbiyyantar da duniya gaba ɗaya. Su ne madaran da ake magana, su ne sabbai suka sha. Ba ka gaba wanda ya fara shan ga abin Abu Sufyan ne lokacin da aka ci ga Makka suka ga baki ya hau kan Ka'aba yana Allahu akbar Allahu akbar. Su bai suka ce kai Allah ya ɗaukaka ɗan nan. Da ya ce na gode wa Allah da babana bai ga wannan baki cikin ba. Wannan hankaka kan Ka'aba. Wancan ya ce ni dai wallahi da na san zai yi nasara da na bi shi. Da yanzu muna tare. Ɗayan sai ya ce ba ruwa da wallahi in ka faɗi ƙasan nan sai ta je ta gaya Muhammadu. Ba ƙasa ne take gaya Muhammadu ba, mai ƙasan ne yake gaya Muhammadu. Tunda mai ƙasan ya ji Annabi Muhammadu bai ji ba. Ba a ko daɗe ba sai ga annabi ya kare kan ya wane me kuke faɗi ne? Sai a'a muna tattaunawa ne rayuwar duniya. Sai ce ƙarya kuke. Wannan ya ce da ya san zan ci nasara da ya bi ni. Wancan ya ce ya gode wa Allah babansa da ya mutu bai ga wannan bakin ciki ba Bilalu akan Ka'aba. Kai kuma Abu Sufyan kake cewa kai ba za ka ce komai ba in ka faɗi ƙasar nan za ta gaya Muhammadu. Kaga ya fara shan madara. To amma ba ƙasa ce ke faɗi ba, ƙasan tana iya faɗi. Za ta faɗi in aka neme ta ta yi bayani, za a neme ta ta yi bayani, amma wannan banda bayanin ƙasa Allah na ji duk abun da aka tattauna.
Balle a yi wannan karatu a tashi a koma can rumfa ko a koma cikin motocin nan a saka abin da za a fa kowa ya faɗi albarkacin bakinsa Allah na ji. Alimin kuma masani. Ya san ya alamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Mutum ba zai ce to kaga dai arewa ana sa mutane ido, bari in tafi Lagos in sha kurmina. Ina can ma yana sane da kai, ya san wurin da kake. A'a, yanzu kaga mutum bari ma dai tafi Faransa abin shi, ko ya tafi Ingila, ko ya tafi America. Can America ba sa ido. Ina idon Allah na nan. Sabi alimu. Ba inda za ka to daga inda kuka san Allah na jinka, duk maganar da za ka furta za ka tsare bakinka. Daga inda ka san Allah na sane da kai, to ko za ka ji tsoron Allah a duk inda kake. To ka ƙara Allah na ganinka. Albasiru. Yanzu mutum zai iya ɗaukan waya a cikin nan. Kaga ba wanda ya zai gaishi sai da tsautsayi. Yanzu in akwai wanda izi na yau a cikin masallacin nan, ko matar da ta yi zina a yau, to Allah yana sane da ita, ya ganta. Fa subhanallah. Kaga ka haɗa sunayen nan guda uku, malam sun ishe ka ka tarbiyantu in kana da rabo. Sai dai tun farko in baka imani da Allah ba. To in baka imani da Allah ba, ba yadda za ka kai. Kuma da an gyaru. To ballantana ka karo na hudun shine alqadiru. Allah mai iko, yana da ikon ɗauko ka a duk inda kake. Yana da iko yau ka kwana a lahira. Yana da iko kafin safiyar nan ya ɗaga ka. Yana da iko, yana da iko, yana da iko akan komai. Yana da ikon sauke ka. Ka haɗa sunan nan guda huɗu. Na farko as-sami'u, al-alimu, ka nemo wa'incan al-basiru, da ɗayan al-qadiru. To in kana neman shiriya, ka tsaya ka dinga tadabburi a nan, ka dinga tadabburi a nan, duk abin da zaka aikata ka ɗauka ka annaka tarahu. Fa in lam takun tarahu ma fa innahu yaraka. Malam za mu gyara, don da dama kuka min wata tambaya, malam ya za mu yi, malam wannan shine hanya. Amma kana da wata hanya to daban, ni dai ban da wata hanya ba wannan ba. Wannan ne kaɗai nake gani mu tara tunaninmu a kai, mu riƙe wannan ba dare ba rana, za mu rabu da duk wata fitina da take, mu sha madaran wannan. Tarbiyya ta gama zama. Duk abin da za ka aikata ka yi tunanin haka. Ina mai gida Salisu, shi ne mai yawan irin wannan tambaya, kuma ga shi ba yara. Oh, yana ciki ko? Na dudduba ne ban ganka ba, waje na kalaɓe. Bari dai in bashi tunda ya yi magana. To ina shi ne mai irin wannan tambayoyi. Ba wani wanda za ka tambaya, wannan ya ishe ka. Iyakace ka je ka ci gaba da karatu, abin da ka san Allah sai ka yi shi. Abin da ka san Allah ya hana ka bashi. In ka dakata mutane, in tuti aksar man fil ardi yudilluka an sabilillah. In ka dakata gungun duniyar nan malam, bakin ciki zai kashe ka. Daga jawo yanzu zamani ya canza kaza kaza, wancan ce maka a kai mun ji gaskiya ne, amma je ka yi, mu ba za mu yi ba. Ko da mutum ya taho a tsammani akwai kuɗi, saboda kana in ya zo ya zauna kwana ɗaya bai ga kuɗi ba, yi isa ba a tuna mutum kuɗi. In ka ba shi kuɗi ya zo kwana biyu kwana uku, ba za ka jure ba shi kullum kullum ba, sai bari. To tun da wuri ma kan ma ya zo ya tafi abun shi, kuɗi babu,